Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, muna taya juna murna na kusantowan wannan wata mai albarka, watan Ramadana, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta azuminsa, ya kuma sanya azumin ya zamanto rukuni cikin rukunonin musulunci guda biyar. Wannan falala ce babba. Cikin falalan wannan wata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata. Ya turo mala'ika mafi girma, shugaban mala'iku Jibril, ya saukar da Alƙur'ani a wannan wata mai girma. Ya kawo Alƙur'ani, ya ba mafi girma cikin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala ga baki ɗaya, Annabi Muhammad, saƙo mai girma, wanda ya kawo shi mai girma, wanda aka ba mai girma a cikin wata mai girma, watan Ramadan. Wata ne daban a cikin sauran watanni. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya shar'anta azumi a ciki, sai ya gaya mana cewa yana kiran masu imani ne, ya ku waɗanda kuka yi imani, mun farlanta wannan azumin akan ku, mun sanya shi ya zamanto rukuni akan ku, kamar yadda muka farlanta shi akan al'ummomi wanda suka gabace ku, ko kwa samu takawa. Sako cikakke a cikin aya, gajeriyar aya, mai girma, mai falala. Ɗan uwa masu girma, saukan Alƙur'ani a wannan wata yana nuna girman watan. Yana nuna girman watan saboda saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kalmominsa a wannan wata yana nuna girman wannan wata. Daga mafi girma cikin mala'iku zuwa ga bawa mafi matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wata yana da falala. Cikin falalarsa, hadisin Abu Hurairah, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, ya ce manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana cewa wannan wata idan ya shigo, idza jaa Ramadan futiyat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, za a ma aljanna kwalliya, sai a buɗe a ce ina masu son aljanna ku yi aiki, gashi an buɗe muku. Kaman ka ce ne su mutu a kai su. Amma tsarin Allah, ba a shiga aljanna ana raye, sa'annan ba a shiga aljanna bayan an mutu, sai an yi lokaci ana kabari, sai an tsaye da mutane, an yi hisabi, a ce ga gidanka tuntuni an buɗe maka shi. Allah ya sa muna ci. Sa'annan duk ƙofa na wuta jahannama an kulle, an rufe shi kirif. Mala'iku shaidanu, afwan, a shaidanu ba mala'iku, mala'iku su ba sa saban Allah. Shaidanu an ɗaɗɗaure su saboda su bari bayin Allah su bauta ma Allah. Shi za ga masallatai na cika musamman a Ramadan, saboda shaidanu an sun ɗauru. Sai dai wanda ya zama shaidan shi karan kansa a cikin adam, kaga shi bai ɗauru ba, sai ta shaidana. Cikin falalan wannan wata mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya dare mai girma, daren Lailatul Qadri a wannan wata. Babu al'ummar da aka bawa, ba kuma za a ba ma wata, domin annabin ƙarshe ya riga ya zo. Mu kadai Allah ya zaɓa, ya ba mu Lailatul Qadri, dare guda wanda ya fi wato wata 1000, ya fi shekara 80 ladan da za a baka na ibada a wannan watan. A wannan watan Allah ta'ala yake bayanin azumi, cewa duk wanda ya tsayuwan wannan watan, hadisin Abi Huraira, wanda ya tsayuwan watan za a gafarta mai zunubansa, wanda ya azumin watan shi ma za a gafarta masa. Ga gafara a ajiye ga wanda Allah ta'ala ya sa za su riski wannan watan. Shi yasa itikafi aka shar'anta shi da nassin Qur'ani, kuma ana bayani ne akan wannan watan. Ka baro duk duniya gaba ɗaya abin da ke cikin ta, ka zo ka tattare a masallaci na tsawon kwana 10 ko abin da ya kasa ko fiye.
Kana bautan Allah domin ka cimma takawa wanda ake buƙata a wannan. ‘Yan uwa masu girma, cikin falalan azumi, Allah kaɗai ke iya bawa mai azumi ladansa. Hatta mala'iku ba san me aka baka ba. Allah ta'ala ce, kullu amalu ibn adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin da ɗan adam yayi nashi ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Hadisi kudusi ya ce, amma azumi nawa ne, inji Allah. Ni na san me nake bawa mai azumi, babu wanda ya sani sai ni, inji Allah subhanahu. Za kar a yi wasa, a yi ɗamara, a yi shiri tun daga yanzu. Wata ne na karamci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mafi karamcin ɗan adam. Ya taɓa ba da kyauta na dabbobi wasu wanda suka musulunta. Fadama guda a cike da dabbobi ya ce an baka. Wanda aka bawa yayi ihu, yayi ihu, daman musulunta yayi. Ya kwarara ya tafi jama'ansa ya ce ku zo ku musulunta. Ana kyautan da hankali bai iya ɗauka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karimi, karimi ne. Hajinsa na ƙarshe raƙuma 100 ya yanka, 100. Shine hajinsa tallin tal ɗin da yi. Sai mutum ya je haji yana yanka rago yana rigima rago ɗaya. Mutane marowata. Raƙumi ya 100 ya yanka, yanka. Ya ce Sayyidina Aliyu a cigaba da yanka, a yanka 100. Saboda haka wannan watan na karamci, gashi muna cikin wani hali. Lailatul Qadr ba a samun sa haka kawai, sai an yi aiki. Sai ka shirya mana Lailatul Qadr. Tun daga yanzu ka soma bayarwa. Mabukata a ba su, a bayar da dare, a bayar da rana, a bayar da yamma, a bayar da koda yaushe, cikin jama'a ka bayar, a ɓoye ka bayar. Tun daga nan sai a soma rubuta ka cikin wanda za su samu Lailatul Qadr. Idan an ga wata ko baka gani ba, idan sultan ya ce ya ga wata, ba ruwanka, kai azumi, kar ka saurari kowa. Shi Allah ya ɗora wa nauyin bayanin wata a Najeriya a yau. Kamar liman ne ya ba da sallah, ina ruwanka ko ya alwala ko bai alwala ba, ake ba za ka ma tambaye shi ne? To me yasa wata ne ake kokonto sai a dinga cewa wai kaza? Ina ruwanka? Kai azumi kawai, azumin ka yayi. In an je can aka ce ba ba, sai ka ce ina sultan, ya nemo shi. Baka da matsala kai. Matsalan ka sabawa. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Cikin abin da ke hada kan musulmi wannan watan, kar ka jawo rarraba. Sa'annan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ga watan ayi addu'a. Allahumma ahillahu alaina bil amn wal iman was salamati wal iman. Rabbi wa rabbuka Allah. Kuma mu muna buƙatar wannan addu'a saboda mu samu aminci. Aminci Allah ya manzo sun san so mu ambata a addu'a. Kamar da mu ake Najeriya masu buƙatar aminta, saboda aminci ya karanta yanzu. Kun dai ji abin da ke faruwa kwanakin nan. Kame-kame sabo a jihohi daban-daban namu na arewa. Har inda ba a yi ba irin su Benue yanzu an shiga. Muna buƙatar addu'a. Ta yi wannan addu'an muka yi shi gaba ɗaya sai Allah ta'ala ce shikenan an ba ku aminci. Allahumma ahillahu alaina bil amni. Kamar da mu ake. Duk abin da ya biyo baya bayan amni ne. Ai mun taru a masallacin nan ne don akwai aminci, akwai amni. Idan yaƙi ake faɗa ake kama mutane, kuma mutane ba za su zo masallaci ba. Kuma haka mu dage da addu'o'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Duk abin da ake dacewa da shi na alkhairi a cikin wannan watan Allah ya ba mu shi. Duk wani sharri Allah ta'ala ya nisantar da shi daga gare mu.